Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sa kasancewa da ku a cikin wani shirin na kusan, wato shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da mai gayyato masana daban-daban suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, inda muke tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. A yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da suka haɗar da wato tsaro da kuma tattalin arziki na Najeriya da kuma dambaruwar siyasa da take faruwa a Najeriya. Kai ka ce a ce maka wato shekara mai zuwa shine babban zaɓen shekarar 2027, amma dai a kaman da alama 'yan siyasa din sun kago su ga lokacin yayi, kowa ya san wato ina ne a makomarsa da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya karɓi bakoncin zakakuran matasa guda biyu wanda suke fitattu a ɓangaren tattalin arziki da kuma siyasa da dai sauransu. A gefe na akwai, a tare da ni akwai Honorable Murtala Hassan Muhammad, wato Funtuwa, wanda yake matashin dan siyasa ne, ya taɓa neman takarar wato majalisa ma Allah bai yi ba, har yanzu kuma ana nan ana ta wato bugawa tare da su a siyasa, kuma daga jam'iyyar ta wato APC, jam'iyya mai mulki. A gefe guda kuwa muna tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko, wanda yake shi ma matashin dan siyasa ne kuma masani na kan tattalin arziki, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wadda ya riƙe mukamai da daban-daban a fagen siyasa da dai sauransu. Za mu tattauna muhimman batutuwa tare da su, amma kafin mu je gare su za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shirin ya karɓi bakuncin zakakuran matasa a fagen siyasa da kuma wato matsayin wato masana akan harkokin wato tattalin arziki da dai sauransu. A Honorable Murtala Hassan Muhammad Funtuwa, barka da shigowa cikin shirin na tattaunawa.
Barkan ku dai.
Na'am, to alhamdulillah. A tare da mu kuma har ila yau akwai Honorable Abdulhamid Dankyarko. Honorable, muna yi maka barka da zuwa.
Barkanmu da sake saduwa.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara da kallon abubuwan da suka shafi wato harkar tsaro a Najeriya. Idan muka kalli dawon hare-haren 'yan bindiga na da kuma 'yan Boko Haram da kuma 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane, a 'yan kwanakin nan sun zafafa kai hare-hare da abubuwa da suke ta faruwa. Kwanakin baya a gwamnan Sanata Abdul Ningi, wato Sanata Ali Ndume daga jihar wato Borno, ya fito ya koka dangane da dawon hare-haren wato ƙungiyar Boko Haram, amma aka jiyo wato ba a yi komai a kai ba. Hakanan shi ma mai girma gwamnan jihar ta Borno, Baba Gana Umara Zulum, ya fito ya koka dangane da dawon hare-haren Boko Haram, amma aka jiyo shi ministan yaɗa labarai a wato ya fito ya karyata waɗannan batutuwa dangane da su abubuwa. Amma yanzu yar manuniya ta nuna ga abubuwa na suna ta faruwa. Idan muka leka jihar Katsina, jihar da ka fito, sannan kuma idan muka leka makwabciyarka Zamfara, Sokoto, Kebbi, duk waɗannan suna fama da waɗannan hare-haren 'yan bindiga. Zuwa yanzu ya kake kallon wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Yan uwa masu sauraron mu, masu kallon mu, mune muku fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya sa abubuwan da za mu tattauna ya zama su amfane mu kuma su amfani al'umma, su amfani ƙasar baki ɗaya. Wata kan ita magana matsalar tsaro abu ne wanda yake da rudani a ciki.
To menene rudani?
Sannan abu ne wanda Dole sai mutum ya natsu tukunna zai fahimci me bambancin yanzu da baya.
Ta yaya?
Idan kai comparing, still dai ko da ana ganin cewa abubuwa sun rincaɓe kamar yadda mutane ke wasu su Ndume da gwamnan shi Zulum da yake magana, duk da ana ganin cewa ga abubuwan da yake da suka faɗa, watakan ya kamata al'umma a gode ma Allah, don duk wannan matsalai da ake gani a yanzu bata kai matsalolin wacce gwamnatin da ta shuɗe ba.
Ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu
Kwarai da gaske. Wacce gwamnatin ba za ma su bari ma a yi complain ɗin. In ka zo za ka yi complain, ba a bari.
To, kana nufin cewar yanzu an fi samun wato tsaro in aka kwatanta da baya?
Kwarai da gaske, an fi samun tsaro.
Na'am. To, ina ganin bari in leƙa wajen Honorable Abdulhamid Ɗankyar, ko kila shi ma zai yi nashi shin bakin. Shin Honorable, ka yadda da batun magana shi Honorable a Murtala da ya magana cewar an fi samun tsaro a wannan shekaru 2 na shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu idan aka kwatanta da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari?
To, alhamdulillah, masu sauraron mu, abin tausayi ne a matsayina na dan arewa na ga har zan iya karewa ko na musu wani uzuri da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da na shi Bola Ahmed Tinubu, dukka babu wani abin yabawa. Kuma a gurin yabo ma sai mu ce gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ita ta taka rawar gani. Saboda me? Saboda ta ba da biliyoyin kuɗi kuma a dala aka biya aka samo mana Super Tucanos ɗin nan guda huɗu, wanda duk duniya an sani kera ta ake yi ma kowane ƙasa idan kana so, wanda yana daga cikin sanadiyyar da aka kawo sassauci na hare-haren Boko Haram, wanda da ni da kai in baka manta ba, ya da dadewa an daɗe ana maganan cewa ya kamata a tabbatar da an samu tsaro ma ƙasa. Saboda me? Saboda kasuwanni bama bamai suna tashi, makarantu, cocicika, ko ina. Kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo mulki, an yi ta samun wannan matsaloli, wanda Allah ya kawo mana sauƙi kaɗan ta me? Ta jajircewa na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ni ba ɗan APC ba ne, amma shi abin da yake yana so ya kare gwamnati ne. Shi yasa na ce maka gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma ba wai ta taka rawar ganin da nake so ba ne, saboda yana kan mulki aka ɗauke magajin garin Daura, kuma wanda amini ne, ɗan uwa ne gare shi, wanda kuma ya fito Daura kenan. Ni ma kuma na raka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Daura wannan lokacin da wannan abu ya faru, sai da ya kusan wata 3 a gurin 'yan ta'adda. Amma ina son ka gane akan cewa yaƙe-yaƙen Boko Haram sai da suka kwashi sansanoni, suka kwashi ƙaramin hukumomi kusan 17 a wannan lokacin. Ƙaramin hukumomi, ma'ana sun kusa ƙwace jihar Borno, amma aka zo aka yaƙe su ƙarƙashin gwamnatin Jonathan kenan. Amma aka zo aka yaƙe su, wanda 'yan bindiga da 'yan Boko Haram sai dai su zo su yi kashe-kashe su gudu. Har gobe ba su da ƙaramar hukuma da suka riƙe wanda su suke alhinin cewa nasu ne.
Kana ganin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne taka wannan rawa?
Kwarai da gaske, duk duniya kowa da kowa ya sani zamanin Jonathan sun ƙwace, sun shiga, sun riƙe Yobe, sun riƙe Borno, sun riƙe wasu ƙaramin hukumomi da ke Taraba da wani guri a Adamawa. Gombe ne da take tsakiya yasa kake ganin wa'yan suke guduwa su dawo. Amma me yasa nake gaya maka duk ba su taka rawar gani ba? Shine an siyasantar da al'umma, an siyasantar da rayuwa, an siyasantar da mutane. Ba don saboda lokacin mulkin soja na sani akan babu dalili da zai sa ka ga wai dan ta'addan da bai da jirgin yaƙi, dan ta'addan da bai da ammo tanks, dan ta'addan da ko bindigogin ma, ma'ana smuggling, a ɓoye suke shigowa da shi, wanda an zo an gani ƙasan Amurka ta ce akan cewa ga USAID ita take abin nan, ita take funding ɗin Boko Haram, wanda ba ni na faɗa ba, sun faɗa wa duniya. To amma abin mamaki ne a matsayin shi na aboki na ɗan arewa musulmi wanda ya san ana kashe al'ummarsa, yana har yana wani uzuri wai akan wai mutane su gode, su gode ne.
Sun zaɓi gwamnatin da ya kamata ta ba su tsaro, sun zaɓi gwamnatin da ya kamata ta bari a kan su yi noma, sun zaɓi gwamnatin da ya kamata ta bari su noma abin da za su ci ma, sun zaɓi gwamnatin da ta cire musu tallafin da ya kamata, tallafin nan a ba su asibiti, a ba su tsaro. Kuɗin ina kuɗin tallafin yake? Ƙarƙashin gwamnatinsu na APC, wanda ni ɗan APC ne da na ga ban iya zama da azzalumai, na bar wannan gwamnatin zaluncin. Ba zai yiwu a ce wai ka ce a musu uzuri ba. Uzuri shine in ya zo aka ce bai wuce wata 4 ko 5 ba ko, amma yana shekara na biyu.
Amma ba a ganin Ita wannan gwamnati shekara 2 ne dududu ta yi.
Abin da zan ba shi dama yanzu a yayi bayani. A shekara 2 da kake magana, babu dalili idan za ka zo, amma idan a jihar Oyo ne ko Ondo ko Osun ko Lagos kake son a ce 'yan bindiga sun fito sun kashe mutane kamar 200 ko 300, kuma su kwashi mutane su shiga da su jeji, kana son ka ce za a zauna lafiya? Amma a arewa, a Zamfara, Kebbi, Katsina, a yanzu haka ba zaman lafiya. Mu arewa maso gabas a yanzu ma kuma Boko Haram ta dawo. Ba wani abu ba ne, ana son a siyasantar da al'umma ne. Domin me? Saboda zaɓe ya kusa, a hana zaman lafiya. In har haka ne, me yasa za a ce wai soja yana jiran a bashi command ko a bashi order, wai do yana ganin 'yan ta'adda ba, amma ba a kashe su ba? To ina son ni a matsayin shi na ɗan Najeriya kuma wanda su suke kare APC, ya gaya min ayyukan da suka yi wanda za mu ga cewa an yi wa al'umma aiki. Kakka manta shugaban ƙasar nasu bai ma ci jihar ta Lagos ba, amma yau kaga kasan da aka yi, saboda ba adali ba ne. Ni a guri na ba adalci ba ne, saboda za a ya ɗauki tiriliyan 15 yake Coastal Road da tsakanin Kalaba zuwa Lagos, ya ɗauki tiriliyan 1 da wani abu ya tura wa shiyan Yarbawa, ya ɗauki biliyan 400 da 700 da wani abu ya tura wa shiyan Niger Delta, ya ɗauki shiyansa na honorable ɗin ya ɗauki biliyan 103 arewa maso yamma aka tura musu. Mu arewa maso gabas aka ba mu biliyan 30, arewa ta tsakiya ma ba a magana. To ka gaya min akan ko arewa gaba ɗaya ka haɗa mu ba mu da biliyan 200.
To Honorable Murtala, Ka ji abin da shi dan Kyarko yake maganan kalubalanta ita gwamnatin ku, musamman da kace an fi samun tsaro a wannan lokaci fiye da lokacin wato tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Amma a kasan nan ya gaya min ya kare gwamnati.
Lalle ya ba da labarin cewa an sayo sababbin jirage na Super Tucano, amma dai akwai wasu batutuwa kafin dai na
Wato kamar maganar da yake yi ta Super Tucano, su al'umma masu kallon mu da sauran mutanen ƙasar nan baki ɗaya, so nawa Super Tucano din ya fita ya je yi aikin? Intelligent report lokacin DIA, I know, kuma na sani, ana ba da report kwakwara akan insecurity din, amma ba wani aikin security din da aka nan yi ba a yi shi.
A wancan lokaci.
DIA ɗin, suna aikin su a lokacin under watch na General Adebayo. So amma ko da ya kawo report ɗin, wanda ya kamata su yi aikin ba su yi a lokacin. Me yasa? Saboda me? Lokacin da Buhari ya zo da abubuwa da kuka ga sun gyaru, kafin su fahimci Buhari ne, amma da aka fahimce shi sai komai ya kara ya ci gaba da taɓarɓarewa.
Kaman yaya?
Cikin komai taɓarɓarewa ya ƙara yi, dan yana cikin Katsina ake zuwa aikin kidnapping, yana Katsina, president na Katsina, ya kamata a ce tsaro an ƙara ma an ƙara inganta shi.
inganta shi.
To amma a wurin ne ake kwashe ɗalibai, a kwashe yara, kuma ku kun sani kuma kun gani. Yes, don haka a mu abinda za mu ce a jam'iyyar nan, bata mana suna kawai akai.
Su yan jam'iyyun adawa.
Gwamnatin baya. Wannan mu APC, gwamnatin Buhari bata mana suna kawai ta yi.
Na'am, har yanzu dai ka yarda dai a APC, amma dai bata muku suna.
A baya kenan. Wannan kuma da suka yi a baya ita ce yanzu wallahi wanda Asiwaju da yake jajirtacce, wanda yake very sincere. I'm telling you, kake dariya. Wallahi ban da shi da samun da shawo kan wannan matsalai da aiki ne. Allah yana faɗi maka, ko bari in faɗi maka wani abu kaji. Idan ka ji ana magana wai arewa, kudu, ko Kirista ko Musulmi, to duk in ka ji wannan magana, maganar banza ce ta zo kawai.
Me yasa ka faɗi haka?
Da yaudara. Saboda me? Babu wani wanda ke zuwa a bashi wani appointment ko ya riƙe wata kujera don ya serving wani don ya serving
wani yanki ko kuma wata kabila.
Don ya serving wani yanki ko wata kabila ko kuma ya serving addini. Ba haka ba ne ba. Ka fahimci abin da nake nufi?
Duka
ana yi ne Dan mutum ka yi ma kasai hidima.
makasa.
To amma idan addini kake serving, addini bai hana sata ba, amma kuma aka yi sata a lokacin aka kwashe, ake ɗauko kuɗin a kwashe su.
A wani lokaci? Lokacin su ko kuma lokacin kunde da ya wuce baya?
Lokacin da ya wuce da ya Saboda mai, bari in faɗi maka wani abu kaje.
Na tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Ni na tabbatar da Musulunci, Islam bai advocating ka saci dukiya al'umma.
Haramun ne.
Haka Christianity ma bai wannan advocating. To kuma masu rule, masu governing country din, wanda suka governing din, either Christian or Muslim. So kaga kenan ko dai ba su yarda da abin da suke bauta mawa ba, ko kuma kawai jahilci ne da hauka.
Na'am, to amma honorable.
Sannan bari in, ai ban gama kai ka ba tukuna. Watakan wannan matsalar da kake ganinta da zaka ji an ce wai maganar North ko West, ba ganin abin da yake faruwa inda Asiwaju da ya zo da ake ta magana wai appointment, akwai wani parochial, wani parochial appointment. Wallahi da yan arewa ya ɗiba ya saka, da ya sun lalata, da yan sun lalata, da su ya ɗiba saka yawa, wallahi da sai sun ɓata mai tsari gaba ɗayan shi. Ni na san wannan. Kuma wannan abin da nake faɗi magana haka take. Saboda me? In ka ɗebo su, ba yadda za a yi ka ɗebo, idan kana magana ka ɗebo ɗan arewa, in ka saka shi a kujerai ɗan arewan, inda za ka je ya idan da za a fito da tsarin cewa a ɗauki aiki, kana tunanin za su ɗauko 'yan arewan ne su ba su sai da ƙofar za su koma suna yi?
To yan arewa?
Sosai ma kuwa. Mutum da suka samu ma aiki a arewan, in an ba da appointment din, arewa suke serving koko interest ɗinsu?
Maimakon su ɗauki 'yan ƙasa aiki, sai suna sai da wannan.
Bayi Suke ba. To wannan gwamnatin, ka gaya min mutum nawa ya biya kuɗi aka bashi appointment? In akwai su ya gaya mana yanzu. Wacce ko suna da, ba su da adadi.
Amma honorable, Akwai fa zarge-zarge da ake ta hatta wasu ministoci fa kujeru na suna Ba gaskiya ba ne.
Sai dai ka biya a baka. Magana banza ce.
To amma tun da
wancan aikin da aka ringa yi saidawa ne kawai, a saida, ka ba da kuɗi a baka appointment.
To ba ga matsalar tsaro, kafin na koma ga honorable Dan Kyarko, bari mu kalli abin da ya shafi shekara biyun ku na shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Shin za a iya cewa yabo ba yabo ba fallasa, ko kuma an samu tagomashi a cikin wannan shekara 2?
Eh, an samu ƙwarai da gaske.
Kamar me?
Da yawa.
Kamar me da me?
Babban abin da ya kamata mu diba a nan, tunda Asiwaju ya hau, kai ka ji an ƙara tara hanyar Abuja zuwa Kano, zuwa Kano, a zuwa Kano, so nawa ka ji an tara wannan hanyar?
Amma kuma ya bulla a wani waje.
To da ya bulla a wani wurin, dacen abin da yake a dacen ai yafi na yanzu. To ai kaga ko ya kamata a gode ma Allah. Sannan an je an biya mana bashin IMF. Wa ya ciyo shi? Ai ba shi ya ciyo ba, Asiwaju, amma ya biya duk dan ya ruwa asiri.
Ba ganin wannan wata tsohuwar gwamnatin ku ce watakila ta saka ta yi wani kasafi, wani hanya wadda za a rinka biya wannan kuɗin, watakila lokacin wa'adin ne ya zama sun kwashe kuɗin su?
Kamar yadda suka yi kasafi suka cire tallafin mai, kawai Asiwaju yana zuwa already an riga an cire tallafin mai, suka kasa a masifa. Shine yanzu ake kallon sakamakon ake dora ma Asiwaju.
To yanzu kana ganin cewa Asiwaju ba shi da laifi batun maganar janye tallafin?
Maganar janye tallafi, abinda Asiwaju ya shi shine daidai.
To amma ba ka ganin cewa matsayinsa na shugaban kasa yana da daman ya mai da ya dawo?
Da bai cire tallafin nan ba, da ƙasar rushewa za ta yi.
No, to shikenan, to Na gane wannan.
Economy din zai lalace. Amma ba wanda ya assasa dukkanin matsalolin da aka da suka faru illa gwamnatin baya tsaka, saboda Allah.
Ta shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Saboda bai ba a taɓa samun corrupt government ba, corrupt administration ba irin previous government.
Ta Muhammadu Buhari.
Of course, saboda me? Idan ba corruption ba, ta ina Emefiele za a zo a bashi? Ta ina za a bar Emefiele a bashi?
Kafin zo kan magana Emefiele, bari in
Wannan ko ka diba ka gani, Mele Kyari da aka diba aka ga akwai matsala, cire shi aka yi, aka sallamai. In wacce gwamnatin ce, da ya je kuɗi kawai zai ba da, zaka ga an bashi.
Kana ganin cewa ai cin hanci da rashawa ya yi katutuwa.
Haka ake magana cewa aka zarge-zargen nan da ake ta yi, duk idan ka diba abin critically za gane cewa a lokacin wacce gwamnatin baya kuɗi kawai zaka ba da a zarge-zargen da ake, kawai za a bakka. Kuma haka din ake yi. To wannan ka je ka tunkare su da kuɗin ka gani, za su bakka? Ka yi abin da ba daidai ba din, mutane sun zo sun yi abin da ba daidai ba, an cire su, he su koma su ce su saboda su Hausa ne shi yasa ake cire su, kuma maganar banza ce wannan, ko kuma saboda daga arewa suke. Ai haka ne. Yanzu ka je ka gani, idan da zaka bi due process, ka tafi a matsayin ka na Bahaushe ka tunkari Bayarabe ka ce yayi kaza, wallahi zai maka. Wallahi in ka je wurin Bahaushen ba lalle ba ne ba ya maka.
Ko ta fannin kwangila ko ta fannin wannan.
Sosai ma kuwa Suna yi.
Na'am, to ba damuwa, bari mu kalli wajen Dan Kyarko. Ka dai ji ya fara a batun maganan a shekara 2 na shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mun gama da sha'anin tsaro, ya kalli mulki Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na shekara 2?
A'a, Baka kyauta mun ba. Tambayar da muka masa gaba ɗaya ma bai amsa ba.
Tambayar wacce ce? Tambayar da
Abinda idan aka ce al'umma, adalci ake al'umma, ba ka bambanta gidanka ko 'ya'yanka da 'ya'yan wasu. Idan kai shugaba ne, musamman kai uba ne, da mace da namiji adalci ake musu. Da musulmi da kirista, a matsayinka na shugaba adalci zaka musu. Na tambaye shi kasafi da ake yi na ayyuka, me yasa aka wulaƙanta arewa?
Bari in ba shi Bari in ba da ansa.
A ka bani. Wannan dama na ne.
Dole sai na ba da ansa.
To a honorable, ka jira.
Ai, ni ma wancan lokaci aka bani.
Honorable, Honorable, ka jira.
Dan Allah ba da Allah aboki na ka bani.
A'a, bari ka jira. A'a, honorable, ka jira, bari ya sauka.
Bari in ba da wannan amsa. Ni zan ba da wannan
Zai zaka dawo, zaka bai da martani kan wannan.
Wannan kujera ta ce. Muka tambaye shi, ya ce wai wannan gwamnatin wai adala ce. A adalci, shi dan APC ne tun zamanin Muhammadu Buhari, kuma ya takara a gwamnatin Muhammadu Buhari. Me yasa baka fito ka soki gwamnatin ba a wannan lokacin, sai yanzu kake magana? Kuma banda haka, Sai da kuka yi sata, sai da kuka yi sata, gwamnatin ku ne ta yi sata kenan.
Sai daga baya na gane ɓarnar ta hito.
Sai yanzu kake saboda baya nan.
Har ka yi.
To ai ni da na ga an yi ba ai daidai ba, ai na ce maka na tuba, na ce ni ban zama tare da marasa kirki. Kuma bari in gaya maka wani abu da kake wannan magana, an kwashi dukiyoyin Najeriya. A shi wajen da yake magana fa, bai fi jihar sa, bai ma ci zaɓe a jihar sa ta Lagos ba fa. Amma wai ka duba wannan mutumin yana cewa wai bai ma duba. Na ce tiriliyan 15, talakawa 'yan arewa, ga ɗan uwanku ya ce Asiwaju bai yi laifi ba. Talakawa 'yan arewa, tiriliyan 15 aka kwashe aka tura Kalaba zuwa Lagos a yi wa musu ayyuka. Ku 'yan arewa, an ban mu da 'yan bindiga, an ban mu da Boko Haram, an ban mu da tashin hankali, an ban mu da sace-sace. Kuma ya ce wai sace-sacen ma da ake yi ba wani abu ba ne. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, talakawan Najeriya ku ga sani, a adalcinsa ya bawa Yarabawa Power, Works and Housing. In kun gane abin da ake kira Prime Minister Najeriya, haka aka ba su, ya musu Lagos Ibadan Expressway. A adalcin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sa masa baki ba, yana ganin ya kamata a yi hanyar Kano Kaduna, har gobe ba a karasa ba. Kuma gwamnatin Asiwajun bata duba ta ga cewa ga albarkan gwamnatin Buhari ba ne yasa ya zama shugaban kasa. In kana zagin shugaban kasa Muhammadu Buhari ko gwamnatinsa, ai kai ma ka fara tsinewa kanka, saboda ku kuka kawo su, kuma ku kuka kawo Asiwajun. Kuma Buharin gwamnatinsa ne, ƙarƙashin gwamnatin APC ne. Go APC da kake karewa yanzu, ka gaya min kaci ayyukan da aka yi wa talakawan Najeriya, musamman 'yan arewa inda ka fito, da muke maganar rashin tsaro da sauransu. Ya kamata a ce daga zuwan Asiwaju ya ce idan Buhari ya kasa, a ce shi ya tabbatar da ya kare al'umma, ya kare 'yancinsu. Talakan Najeriya ba zai iya zuwa gonansa ya yi noma ba, ya noma abin da zai ci. Gwamnatin ma da yake magana an cire tallafin man fetur din, a ce ma Buhari ne ya cire, sai Asiwajun ya zo ko Tinubun ya zo ya cire, ya assasa, ina kuɗaɗen suke tafiya? A ce mana a'a, an tura shi asibitocin tarayya saboda talaka ya samu ya je makaranta. A ce almajiranmu da suke kwankwasa ƙofa akan titi, da suna roƙo haka, yanzu kwankwasa ƙofa suke. Wani lokaci idan ka ci gaba da kare su, sai an rusa kofan motarka, sun ja ka da ƙarfi. Saboda me? Saboda ku kuke kare gwamnatin da take cin amanan al'umma. Na yi tunanin zaka ce zaka zamanto fair and just with talakawan Najeriya, ka ce musu me? Ka ce akan cewa a'a, ana ƙoƙari a bashi dama, amma ka yi maganan kason nan, sai ka ce a kaso ba ya adalci ba. Idan kai adali ne, ka san kana kira na ko lokacin da nake gwamnati, idan ba a yi daidai ba ina cewa gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ba ta yi adalci a guri kaza ba, tun da nake gwamnatin ma lokacin. Amma kai a kwashi tiriliyon 16 a tura yanki ɗaya, ka ga cewa wai ba a yi wai rashin adalci ba, ka ga cewa ba a yi laifi ba. Kuma a yanzu mun tambaye ka maganan kashe-kashe da kake kace su Tucanos, lokacin da aka kawo zamanin Boko Haram, sansanai, Jonathan sansanai aka riƙe. Yanzu sai suka yi me? Sai su aka kashe, aka gama da yan Boko Haram, sai aka ce me? Sai su dawo arewa maso gabas. Yanzu yankinka da ne yake addaban mu, kuma duk arewa ne. Mu ne yunwa, mu ne talauci, mu ne almajirai, mu ne rashin abin yi, kuma mu ne yanzu aka ban mu da tashin hankali. Kuma yanzu kai kana jin wai ba laifi aka yi ba, baka gama cewa gwamnatin ya kamata ta yi wani abu ba. Da ka tambaye ni meye maslaha, sai in ce maka bari in baku maslaha, gwamnatin ku ta kasa. Amma ni a matsayina na wanda muke ba da sharhi na yau da kullum, sai in ce ku ba wa shugabanni, hatta oganku Nuhu Ribadu, a bashi wa'adi, in bai iya ba a kore su. Ma'ana, ya za a yi a ce shugaban hafsan sojoji na sama da na ƙasa sun kasa?
To amma ko a tsohuwar gwamnatin kwaye da kai wannan din, su ma akwai tsofaffin hafsar sojojin, su ma da aka yi ta kiraye kiraye.
Ai na ce maka sun kasa. In wancan sun kasa, wannan ba zai iya ba? Ai ban
A wayannan su wata wa'adin su gaba ɗaya yaushe?
Babu yiwuwa ka ce min akan ka bar talaka ana kashe shi na shekara 2, ka ce wai an masa adalci, wai har kana ganin wai har Kai hankalinka a kwance, don kai kana samun kwangila ko kai kana Abuja a tsare kake. Bari in gaya maka, da ni da kai ba mu iya zuwa ƙauyukanmu mu je mu yi sati. In kai zaka iya, to ni ban iya zo. In na tabbatar baka isa ka je ka yi sati a yankinka ba. Idan har kana ganin cewa adalci ne, kuma wannan abin da muke, Allah zai tambaye mu. Ba mu yi shi don siyasa ba, mu yi shi domin al'ummar mu.
A honorable, to Honorable Murtala, barin dawo gare ka. Ka dai ji batun maganan a tiriliyan 15 ɗin nan. Bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu tashi dangane da batun wannan tiriliyan 15 da shi dan Kyarko yake ta magana, wannan nasa watakila akwai abin da aka gaya masa, watakila ya gane a cikinsa. Masu kallon mu, kuna ganin da tattauna ta ɗauki ɗumi, za mu ɗan je mu ɗan kurbi shayi mu dawo. Alabashi don muka dawo kuma za mu ɗaura inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wadda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare daga wato zagangarun matasa, wato Honorable Murtala Hassan Muhammad Funtuwa tare da Honorable Abdulhamid Dan Kyarko. A Honorable, barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun fara batun maganan a kwangilan nan da shi ta damu a shi Honorable Dan Kyarko tare da wasu 'yan Najeriya da yawa. A matsayinka na dan APC, watakila za ka iya wayar wa 'yan Najeriya kai dangane da ita wannan kwangila da Abdulhamid yake ta nanata a kanta ta naira tiriliyan 15 wadda ta tashi daga Kalaba zuwa jihar Lagos.
Wannan kwangila da ake magana, kasuwanci ne za a assasa a kasai tsakanin Lagos da Kalaba. Ba wai one sided bane ba. So therefore kaga kenan wannan ba irin wancan bane ba. Shi wancan abin da yake magana an yi a baya. Kai bari ma faɗi maka wani abu kaji.
Wani irin kasuwanci?
Kamar yadda tsaya ka ji, kamar yadda ya regret, yake regretting zama a APC. Ni ma zan iya cewa na yi regretting kasancewar ina cikin APC Buhari ya mulki. Da ma sai da Asiwaju ya zo nike na shiga cikinta.
Da lokacin Buhari ne da za ka iya aje.
Saboda shi kashe ta kawai yayi.
Shi Buhari.
Kuma shi idan so samu ne, bai so ya ba mu Asiwaju ƙasar ba, ba haka ya so ba.
Amma honorable,
To me yasa baka yi Me yasa baka yi murabus ba?
Saboda idan da ya so, ai saboda wanda aka kawo.
Me yasa baka bar APC ba lokacin da Buhari yayi, sai Asiwaju ya sai ka dawo?
Saboda Asiwaju na takara. Yes.
A honorable, ba ka ganin cewar watakila zafin takara da baka yi bane?
kuma bari faɗi maka wani abu ka ji. Tsaya ka ji. Tsaya ka ji abin da yake faruwa.
Zafin faɗuwa ne.
Asiwaju da ya zo, da Allah ya kawo shi, abubuwa da ya kawo na ci gaba kuma da shirme da ake yi da zaka zo da zaka ga ana yi a gwamnati, baya tolerating.
Shi Asiwaju.
Ba wanda ya isa ya zo ya mai iskanci kuma wai aje a bada kuɗi a bada shi wai ya ƙyale mutum. Baka isa ba wallahi. Waye wane kai? Shi ne dama capacity na leadership. Sannan da yake magana arewa, mu babu abin da za mu yi mai sai dai mu godiya kuma mu addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Shi Asiwaju.
Shi Asiwaju din yayi dualizing. Ai Buhari dan arewa ne. Wannan hanyar tsakanin Abuja ta Kano, wani hana ya yi ta ya gama kafin ya sauka, ko akwai wanda ya hana shi? Kuɗin da aka ringa mobilizing ana badawa, me aka yi da kuɗin? Me yasa bai magana ba?
To zuwa yanzu a shekara biyun ku kun gama?
A shekara 8 kenan fa bai ya kasa gama wannan hanyar. Sannan hanyar abin aikin da ya musu Buhari a can, daga Lagos ne fa zuwa Ibadan kadai aka yi. To yanzu Asiwaju ya bada hanya daga Zaria zuwa Sokoto.
A'a, ba daga Zaria zuwa Sokoto ba ne.
Daga Zaria zuwa Sokoto za a yi dualizing nashi. Bari duk zan waƙa labari. Ai magana ni nake magana.
Ba dualizing ba ne, za a yi in gyara ma ne.
Zaka ji.
A'a, ka bar honorable ya sauka. Na.
Kana ji? Daga Funtuwa zuwa gidan mutum ɗaya. Daga Zaria zuwa Malumfashi.
Daga Malumfashi zuwa ina?
Daga Malumfashi kuma daga gidan wannan masunan shi daga Mararrabar Kankara zuwa Katsina.
Ka ce gidan-
Ya ba da ta, an ba ya ba da wannan hanya. Shi ne takeaway ɗin da ya je mana da shi. Kaga daga Funtuwa zuwa gidan mutum ɗaya. Daga Zaria
Na'am, zuwa Maraban Kankara.
zuwa Zuwa Mararrabar Kankara. Daga Mararrabar Kankara zuwa Katsina ta tashi.
Na'am, ta tashi.
Sai daga Funtuwa zuwa kuma zuwa gidan mutum ɗaya. So kaga duka yayi Eh, jiha ɗaya kenan yayi wannan aikin.
Wato dai a jiha ɗaya fa yake magana fa, a jiha ɗaya ne mu da muke magana ayi wa arewa aiki.
Za ka ji.
Shi kuma yana magana jiha.
Ai bari ka ji, wannan shine ƙaramin aikin Asiwaju.
Saboda jihar akan jihar ku.
To aya shekara 2 Yanzu kuma daga Funtuwa, a daga Zaria za ta tafi Funtuwa, kaga ta zo Katsina. Da kaga daga Kaduna kenan za ta tafi Funtuwa.
Ta shiga Katsina.
Daga Funtuwa za ta tafi Zamfara. Daga Zamfara za ta tafi Sokoto.
Kaga an hada.
Sai kuma daga Sokoto zuwa Badagiri. Buhari ya bada wannan aikin.
Ya hada arewacin Najeriya zuwa kudancin ƙasa ta wancan ɓangare.
Ya bada wannan ayyukan. Ka je ka bincika ka ji.
To bari in amsa masa.
Sannan bari in faɗi maka wani abu ka ji. Ai ban gama ba.
Bari ya sauka, bari ya sauka.
Babu haɗin Badagiri da Sokoto ba. Ina son ka gane, kar ya baku, kar ya
A honorable Dan Kyarko, ka bar honorable Murtala ya sauka.
Su mutane masu kallon mu za su je su su gane.
Wannan ayyukan za a bada ne an bada nawa aka bada aikin?
To ka bar ni, ai idan ina magana Bai interrupting naka.
To ka amsa, to ka gaya mana nawa aka bada aikin.
To na'am.
Sannan abin da yake faruwa, a duk wata kiyayya idan aka ɗauko ta, ana magana cewa mu muna cewa muna condemning yan arewa, sai ka tsaya ka diba critically me yan arewa suka yi mana, ka diba ka gani. Lokacin Buhari, ministan wannan albarkatun noma dan arewa ne, amma me aka yi? Sai da aka yi da gaske tukunna aka kore shi.
Sabon
Kashe ƙasar yayi. Kuma abin bannar da aka yi ba karama bace ba. An isa a zo a yi masu wajo irin wannan iskancin. Sannan yanzu maganar da ake yi, duk idan an zo an tashi an kawo mutum an bashi wani position ɗin da aka ba mutum fa amana ce aka bashi. Amma idan ana tumɓuke mutum, sai zo ya ce shi saboda shi musulmi ne shi yasa aka cire shi.
Abin da ke faruwa yanzu kenan. Kuma bai taɓuka abun a zuwa gani.
Sai zo ya gaya ma arewa. Ko kuma ya zo ya ce saboda shi dan arewa ne shi yasa aka cire shi.
Za ka ba da misali kamar mutanen da aka cire wanda
Su kuma mutane saboda rashin tunani kawai su zo su biye, sai su zo su bashi gudunmuwa wurin yaƙan waɗanda suka cire shi.
Kamar su waye da waye ne aka cire wanda suka zo suna yakar ita wannan gwamnati din, kamar yadda kake ba da misali?
Bayan Ga su nan wasu an hana su appointment, ga yana suna ta mana bita da kulli.
Su waye ya ce?
Su masu kallon mu ai sun yi kowa sanin abin da yake faruwa, ba sai mun wani suna ba.
Muna godiya, honorable.
Yes.
Bari dawo a honorable Dan Kyarko. Idan ka dubi ita wannan gwamnati din, tun daga kan gwamnoni zuwa ministoci zuwa 'yan majalisu, sun cika shekara 2 a cikin wannan wata da muke ciki a nan gaba kaɗan, 'yan kwanaki masu zuwa. Shin zuwa yanzu idan ka kalli waɗannan gwamnoni, ba daga jam'iyyar ka ba, ba daga jam'iyya mai mulki ba, da dukkanin wasu jam'iyyu, idan da za a ce ka zaɓo zakakurin gwamna wadda ya yi abun a yaba masa, wanne ne kake ganin cewar a yanzu zaka iya bashi nan ban girmamawa, wanda ya zama zakaran gwadin dafi, ya yi fice a tsakanin wato sauran 'yan uwansa gwamnoni? Waye zaka ɗauka?
To alhamdulillah, na gode maka Malam Fata da bani wannan dama, saboda Allah Allah nake ka dawo. Kafin mu yi maganar gwamna, a ƙa'ida ta mulki na wanda ya san me yake yi, ba ƙungiyanci ko reshenci ko yaranci ba.
Ko jam'iyyanci.
Ko a yaranci ma ya ɗauki shi yare ya kakaba wa kansa. Ko zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake magana, ya ba su prime minister Najeriya, na ce maka power, works and housing aka ba wa Fashola, ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Amma aka dawo da Emefiele da yake magana, gwamnatinsa ne shi ma ɗin na Buharin, ya bar Emefiele ya shekara 8. Ban ce maka wai an yi abin kirki ba a hakan, dan ba wai goyon baya nake ba, amma Asiwaju ya ɗauki talakawa, kuna sauraro, NNPC ya ba wa Bayarbe, FIRS masu tattara harajin Najeriya Bayarbe, ya ɗauki Accountant General mai tattara kuɗaɗe, ma'ana mai ƙayyade ƙidaya kuɗin Najeriya, ya bawa Bayarbe, ya ɗauki custom, ma'ana shugaban fasakorin Najeriya, ya bawa Bayarbe, ya ɗauki minista na tattalin arzikin Najeriya ya bawa Bayarbe, ya ɗauki CBN, Gidan kuɗin Najeriya gaba ɗaya ba Bayarbe. Abin da nake son Gwamnatin Tinubu duk gaba ɗaya Yarbawa ya ba wa wa'annan.
Shi waye kenan?
To ma'ana tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya ya kwashe ya ba wa Yarbawa. Talakawan Najeriya, talakawan arewa, ku da kuka ku gane akan cewa Ya kwashe wannan kuɗin, shi yasa ya samu daman kwaso tiriliyoyin nan ya ba da.
Yo, ai da bai haka ba da yanzu an ruguza economy din.
A tiriliyoyin nan kuma har yanzu an manta ba a yi maganan tiriliyan 1 da biliyan 300 da wani abu da ya turawa shiyansa na Yarbawa ba. Shiyan arewa, talakawa na arewa maso yamma, ya ɗauki biliyan 103 ne ya ba da. Ya ɗauki arewa maso gabas ya ba su biliyan 30. Gaba ɗaya arewa da aka haɗa mu har arewa ta tsakiya ma ba a ma fara tunanin kasansu ba, ba mu samu biliyan 200 ba talakawa. Yanzu barin amsa maka bayanin ka da kake bayani.
Yawwa, batu Yawwa.
A cikin gwamnonin gwamnoni da nake ganin sun taɓuka abin gani shine ba zan cire maka gwamnan Lagos, Bayarbe ne, kuma yana son al'ummarsa kuma yana musu aiki. Jiha ta Gombe, a cikin jihohi na san gwamna na yana ƙoƙari kuma yana ayyuka, kuma inda ma babu gidaje ma ana abin da ake kira infrastructural development. A arewacin Najeriya da ake magana, ko a ki ko a so, tsohon gwamnan jihar Kaduna ai yayi aiki, Malam Nasiru
A yanzu muke magana, a waɗannan shekaru biyun.
Ni inda na sani, dan ban gaya maka abin da ban sani ba.
Eh, kai dai ka zaɓi jihar Lagos da kuma jihar ta Gombe.
Jihar Lagos Ita ce zakarar gwajin dafi.
Ta zo tamba ta ɗaya.
A arewa kuma ni ban san wata jiha da take ta yi ƙoƙarin ayyuka ma al'ummata da ya wuce jihar Gombe ba.
Na'am, to na bari mu wannan a honorable, kai kuma menene ra'ayinka dangane da idan aka baka zaɓi wani gwamna wanda ya zama zakaku, da ya zama zakaran gwajin dafi a cikin shekaru biyun nan?
Saboda Allah ne, in za ka yi in za ka yi idan za ka yi za ka tsaya ka yi magana ta gaskiya, to gwamnan jihar Katsina yana daga ciki.
Me yasa ka zaɓi gwamnan jihar Katsina, ko don ka fito jiha ɗaya da shi?
Saboda me? Lokacin da gwamnan jihar Katsina ya samu jihar Katsina, kamar yadda Buhari ya ruɗa Najeriya, to haka mu ma Katsina nan a ruɗe take.
A lokacin Bello Masari?
Yes.
Aminu Masari?
Yes, saboda me? Lokacin Aminu Bello Masari babu wasu abubuwa masu mahimmanci da aka gabatar mana a Katsina kamar yadda wannan bawan Allah da ya zo Dukku yake yi. Kuma Dukku idan za ka ga duk idan zai kasa zai tsare, ku je ku yi bincike a jihar Katsina, za ku gani ba wanda ya isa ya saci kuɗin mutane. Wallahi babu shi, ba ka isa ba, sai dai ka ajiye appointment din. Zai baka appointment, amma in dai ka zo ne don kai sata ko kai cuta, to za ka gaji ka bari ka batta. Ai kuka suke yi, gaje ka je, ba wai zai saka muku ba ne ba kawai a sake ku yi abin da kuka ga dama. Wanda za a kamanta Dukko da shi, Umaru Musa ne kadai, saboda Dukko yana amfani da ilimi ne, sabanin wa'incan kawai ba kai makaranta ba ma za a iya ɗaukar wani abu a baka, saboda kawai kila kai ka iya zuwa kai fada ko ka je ka zauna da daddare a nan ka ba da ringa ba da labarin banza, shine kawai.
Tun da aka yi wa Katsina.
Amma wannan mutumin shi zai iya zai zaɓi yara masu innovative ideas, fresh one, zai zaɓe su, zai iya ɗauka appointment ya ba su. Saboda me? Saboda su kawo tsare-tsare wanda jihar za ta ci gaba. Kuma daga lokacin da wacce gwamnatin ta shuɗe zuwa yanzu, idan ka ga achievement da aka samu a jihar Katsina, wallahi kanka sai ya kulle. Saboda me? Saboda wa'annan abubuwan, ga shi irin team ɗin da aka haɗa na Katsinan, su wannan Ibrahim Masari, su wannan shi Sanata Abu Ibrahim da shi dukkan duk su suka jajjanyo mana wa'annan ayyukan da wa'inda aka zo ana wannan infrastructure development din, wanda ƙasar gaba ɗaya ma under construction take a lokacin wannan mai girma shugaban ƙasa Asiwaju. So wannan gwamnan babu abin da za mu yi shi ma sai dai mai addu'a. Katsina mun yi dace na wannan abin. Ai ban gama ba. So kuma ɓangaren tsaro din, shi kan shi Dukko yana ƙoƙari akan waɗannan matsalolin, duk da cewa yana samun goyon baya daga National Security Advisor, daga Office ɗin National Security Advisor, suna ba shi gudunmuwa mai ƙarfi.
Dukko.
Saboda duk wani yanzu maganar ma da yake suka ta a baya, yake cewa Malam Nuhu Ribadu, Malam Nuhu Ribadu ai ya cancanci in kai sallah ka sa shi cikin addu'a.
Allah ya tsare shi kuma ya kare shi kuma ya taimake shi. Saboda me? Saboda kai ba za ka haɗa Malam Nuhu Ribadu ba da su Monguno, ba za ka haɗa su ba wallahi a baya wayannan.
Me ya bambanta su?
Wannan National Security Advisor din.
Me ya bambanta su?
Saboda me? A lokacin Malam Nuhu Ribadu Shine za a haɗu.
Da ya lalata mana jihar Kano. Da ya lalata mana jihar Kano, da aka samu gwamnoni guda uku, da aka samu sarakuna biyu, da ya lalata mana Me yasa ya aka je aka babu wani sanity.
Kana ji? Za a haɗu. Barka ji. Kana ji? Ba laifin Malam Nuhu ba ne ba. Sanity ne ake so, kana ji? Ba laifi ba ne.
A'a, idan Honorable Dan Kyarko, idan kai haka ai zarge-zarge Na.
Ai, ka ba shi dama da yawa. Ka ba shi dama da yawa.
To, Honorable Murtala, bari shi Dan Kyarko.
Ai sai na gama, ai ban gama ba.
Oh, ban gama ba?
Eh, ban gama ba.
To sauka, to sauka, To ka sauka.
Interrupted ɗina yake. Watakan Malam Nuhu Ribadu
Mutumin da suka zo suka lalata mana jihar Kano, suka lalata mana arewa, muna da
Kana ji? Kana ji?
A Dan Kyarko, ka bar shi Honorable Murtala ya karasa ya sauka.
sarakuna biyu, muna da gwamnoni
Na muna tare da kai.
Yana da ƙwaƙwalwa wadda zai zo ya coordinating security apparatus ɗin da kuma banda masu su kansu, ya san yadda zai yi ya using kanshi da zai ƙara kawo Yes, ba ta hanyar wayannan magana yan bindiga ba, ta ya za a yi a daƙile su.
Shi Malam Nuhu Ribadu. Ma'ana a zamanance kenan.
Ideologically, yes. Ta ya za a yi a magance maganar matsalar abin yanzu, wannan maganar samun sauƙin abincin nan duk yana daga cikin effort ɗin da Malam Nuhu Ribadu ya ba da.
An samu sauƙi.
Ɗaya kenan.
An samu sauƙi.
Za mu dawo gare ka, Dan Kyarko, bari ya sauka.
Karyewar dala tana daga cikin tana daga cikin action na Malam Nuhu.
Nawa dala take yau ɗin? Ta karye?
In ba haka ba, to nawa za ka same ta?
An samu dalar ta karye?
Sakamakon duk abin da wacce gwamnatin suka yi liyin ne na matsalolin da ake gani da suka tunkare mu.
Ita tsohuwar gwamnatin ku.
Shine waɗannan gyaran da ake samun su da Malam Nuhu yake kawo mana.
Nawa dala take yau? Nawa dala take yau?
Bangaren health challenges, di ba ka gani wannan America suna janye wannan tallafin. Idan da zaka je ka gani, za ga irin ƙoƙarin da Malam Nuhu ya zauna da minista na health da kuma yadda aka suka zo suke neman solution.
A Dan Kyarko, ka bari zai sauka gaba ɗaya yanzu.
Shine so duk irin wa'annan abubuwan ba wai za a zo ba ne ba ana gaya maka. To wa'annan sectors din, idan aka zo aka bi aka daddakile matsalolin rashin aikin yi da sauransu. Yanzu wannan refinery ɗin, gudunmuwar da ya ba Dangote da yadda za a yi ta functioning da kuma yadda ake tallafa mu mutane.
Duk shi Malam Nuhu Ribadu.
Sosai ma kuwa, da irin shawarwarin da yake ba mai girma shugaban ƙasa. To mu mun san cewa iya bakin ƙoƙarin shi yana yi.
Na'am, to a shi
kuma ba abin da bai ba. To idan ka auna da gwamnatin da ta shuɗe, su wannan office ɗin, kama san wannan office ɗin yana da alaƙa da irin waɗannan sectors ɗin? Ba ka sani ba.
To bari mu kalli Dan Kyarko, ina ga kamar yana da ja a cikin abin da aka faɗa dangane da batun Malam Nuhu Ribadu.
Ba ma batunsa ba, na farko batun jiharsa.
Jiharsa ta Katsina.
Jiharsa Katsina. Abin kunya ne a ce shi ya fito yanzu yana zaune a nan yana kare Dukko. Dukkan da aka zo kilomita nawa ne ya zo kwamishinan, amma ya haɗa aka yi ta aure ana tafi a bikin 'ya'yansa. Yana so shugaban ƙasa ya zo bikin 'ya'yansa ne. Talakawa ana yaudaran mu ne, ana yaudaran mu ne, ana kashe mu. Shi gwamnansa Dukko ko yana aiki ni ban sani ba, ba dan Katsina ba ne, amma ina gaya muku akan cewa ya ɗauko shugaban ƙasa a zo ɗaurin auren yarsa ne, ya haɗa da kwamishinan ɗin aiki. Kwamishinan ɗin aikin kilomita nawa ne aikin? Na farko. Na biyu da yake magana Malam Nuhu, mai haɗin mai ba wa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro ya koma kuma ana maganan fannin lafiya. Wannan ma tunanin ma ba ma ɗaya ba ne ma, sai dariya ya bani.
Yawa, to ai
A ka bari, a dariya ka bani wallahi, saboda me? Ba su da alaƙa ko da wasa.
Murtala.
Je ya ka Bari in ce wani abu ka ji.
Ba su da alaƙa ko da wasa.
Honorable Murtala.
Kai ba field ɗinka ba ne.
A'a, Honorable Murtala, Honorable Murtala.
Ka je ka karanta political economy, zaka gane.
Okay, to Honorable
Babu dalilin
Za ka gane shi ke wannan alaƙa.
Murtala, ka bar shi idan ka dawo, idan ka dawo, Honorable Murtala, ka riƙe wannan wajen, idan ka dawo sai ka hada ka mai da martani akai.
Babu dalilin da Zaka ce wanda shi bindiga ya sani ka ce wai zaka bashi allura, wai ya bada shawara akan wannan ilimin. Ka yi shuru idan kun ji kunya, ka bari akan kun ji kunya. Na farko. Na biyu da ake wannan maganan tsaro yau, a ce arewa, a ce Kano, a ce iyayenmu, a ce malamanmu, a ce sarakunanmu, wai an lalata, aka haɗa baki da shi domin a zalunci
Ta yaya aka yi wannan zargi ne a Honorable Kyarko?
Yanzu Kano suna da sarakuna biyu. Aminu ya ce shi sarki ne, mu dai mun san sarki ɗaya ne, tunda kundin tsarin mulki na Najeriya cewa ta yi gwamna ke da dama da iko na naɗa sarki. Idan suka bari in aka wani gwamna ya zo sai ya cire Sunusi in haka.
Dakata in baka amsa.
Ba zan bari ba, lokaci na nake kai.
Ina son dukka riƙe waɗannan abubuwa da idan muka dawo gare ka.
A yanzu hakan nan Malam Nuhu ya ɗauki tsaro ya je ya kare gidan Nasarawa domin me? Saboda wai gwamna Ai ba shi ba sarki ba ne, Aminu ba sarki ba ne.
Saboda a samar da zaman lafiya.
Tun da dama A'a, to ai ni ina bin kundin tsarin mulki ne, constitution nake bi.
A wajenka kenan.
Kuma bai yiwuwa ka zo ka ce min wai shugaban tsaro wai ya zo wai har abin da ma yafi ban dariya kenan, wai ka zo kana kwatanta harkan tsaro da kuma harkan lafiya. Harkan lafiya, ya gaya min yanzu talakan Najeriya ko talaka mace tana zuwa ta haihu kyauta ne akan tsarin da Malam Nuhun ya kawo a asibiti, asibitin ku na Katsina, asibitin gwamnati, ko kuma asibitin koyarwa na Katsina, ko kuma asibitin koyarwa na Jos, ko kuma ko na Lagos?
Zan baka amsa.
A yanzu mace tana zuwa ta haihu kyauta, mace tana samun maganin malaria kyauta, kai kana samun maganin malaria kyauta don kai kana da kuɗin da zaka je ka kai kanka asibitin kuɗi. Kana son ka ce min talaka da aka cire tallafin mai, kuɗin tallafin man ne Malam Nuhu yake da ƙarfi ya zamanto ministan tsaro ministan
Amma honorable, a matsayinsa na mai ba da shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro.
shawara a ilimi A tsaro aka yi magana, ba a ilimi.
Eh, batun magana harkar tsaro.
Ko kai ma zan ci ka gyara idan haka kawo magana zai sa baki a maganan ilimi ko kuma magana shi kare ƙasa aka ce, kuma biliyoyin dala da ake ba su su je su yi su kare, har yanzu nan ba mu ga tsaron ba.
Misali, ina ina baka misali.
Idan ya ce an yi mun ga ƙoƙari, sai yanzu a ce a kimance, a ilimance.
Kimanta.
Eh, a ya ce kimiyya ake amfani, shi yasa na ce kimance. A gaya min kimiyyar da Malam Nuhu ya zo ya kawo wanda aka samo drone ɗin da take zuwa take kashe 'yan bindiga. Har yanzu 'yan bindiga matarsu suna zuwa suna baza kuɗi a ƙasa, suna abubuwa.
To bari in baka amsa.
Ka gaya min abubuwan da aka yi.
Kana ji? Wata
A'a, ka banni na sauka ne? Ai baka banni na sauka ba.
To ka bar shi ya sauka.
Abin da muke muku magana shine talakan Najeriya, 2027 na zuwa, kar ku bari a baku Indomie ko kuɗi. Domin me? Domin ana son a kashe arewa. Arewa kaɗai ake so a kashe, kuma su damuwansu suna son su raba Najeriya ne, ba don kuma yanzu in kuka lura ƙasan Yarbawa an gyara shi gaba ɗaya.
Wannan magana banza da wuhi ce. Bari mu magana.
Saboda haka mu arewa yanzu an ban mu da talauci, arewa an ban mu da talauci, arewa an ban mu da rashin abin yi, an ban mu da almajiranci, an ban mu da Boko Haram, an ban mu da yan bindiga, an ban mu da kuma waɗanda suke garkuwa da mutane.
Honorable, ina so ka yi haƙuri dai ya sauka.
Talakawa, wallahi kar ku ji abin da APC za su gaya muku, saboda mai idan suna so su gyara, su kawo mana kaso na kuɗin da suka tura wa shiyarsu, mu ma sai mu san ana adalci. Sai in ya so sai ku yanke hukunci. Kar ku bari a yaudare ku da bayani na wai wani kimiyya. Kimiyya ku ga tuwo a ƙasa, kimiyya ku iya zuwa ku yi noma, kimiyya ku ga cewa ba a garkuwa da ku talakawa. Na gode.
To yawa, Honorable Murtala, kana da son kai magana, ya sauka da kanshi.
Yau, to alhamdulillah. Watakan ni ba zan yi mamaki ba, saboda kila ba field ɗinka ba ne ba, shi yasa ka Ka jahilci gaba ɗaya magana ma ta tsaro.
Menene ba field ɗinsa?
Magana ta tsaro, abin da ya taking dimension na ƙasar gaba ɗaya is a political economy. To idan ka ce political economy, sai kana da technology, which is knowledge ɗin da zaka iya identifying ma intricacies ɗin ko kuma problems ɗin da ya country, ƙasar gaba ɗayanta.
Da baibaye.
Na farko da kake wannan magana, maganar food security, maganar food insecurity aikin malam ne, kuma ya yi aikin shi.
Akan shinkafa nawa ne? Akan an samu shinkafa?
Kana ji? Ɗaya kenan.
Akan an samu
Ai ban gama magana ba, ina magana kana sa baki, ka gani?
An samu
Ni ina magana ni zan bari, bari Ina magana
Wannan ɗan kyar ka bar shi, ka bar shi.
Amma kakka bar shi ya dinga daɗewa wannan.
Zaka ji. Kana ji?
Now.
Food security, economic security, sai kuma wannan maganar kamar challenges na education. Saboda mai, bari in faɗi maka, akwai idan kai maganar violence, kana ji?
A'a, ka koma lafiya, ka ce lafiya, ka ce lafiya.
Yes, Lafiya ma.
Mu yi maganar lafiya.
Yes.
Health security.
Health security shi kan shi yana da alaka da wannan, saboda wannan abun da ya part of security approach da za a amfani wurin magance matsalolin da suke na insecurity a Ka gane ko?
At-takbir, Allahu akbar.
Shi bai sani ba ne ba, shi yasa yanzu za mu ilmantar da kai akan abin da baka sani ba.
Yayi maganan Yayi batun maganan jihar Kano.
Kana ji? Bari, a'a, sai na gama wannan magana tukunna. Akwai abin da ake kira violence is an insecurity. Either it is psychological, epistemic, metaphysical, da kuma structural violence. Gaba ɗaya wannan violence din su suke metamorphosing, sai su koma wannan insecurity din.
Su rikide su zama rashin tsaro.
Sai su zama rashin tsaron. To idan kai magana epistemic one, shine yake tahowa da Kana ji?
Talaka bai gane turancin nan ba, ka bar masa theory, ka gaya talaka yadda za a daƙile wannan abu.
Kana ji? Shine yake da alaka. Kana ji? Shine yake da alaka da education. Ka gane ko? Education ɗin nan da kake magana, da ake magana, gaba ɗaya sectors ɗin A lalace take tun da Asiwaju ya zo da malam aka zo aka ci gaba, malam da yake bada shawara. Yanzu idan da za a tafi strike, malam ba zai taɓa samun natsuwa ba da kwanciyar hankali har sai ya tabbatar da cewa ya zo ya yi negotiating, ya tabbatar da cewa ya kai ma shugaban kasa shawarwari wanda za a zo a gyara wannan abin. Kuma tun da ya kai kaji an ƙara.
Makarantu nawa kuka gina? Makarantu nawa kuka gina?
Ai ba maganan gini, ai ginin aikin banza ne.
Tun da ka ce education, makarantu nawa kuka gina wa arewa?
A honorable Murtala.
Ko aka gina wa Najeriya?
Yanzu
Ai ni idan ina magana sai ka yanke ni, ba za ka bar ni in yi magana ba, in ba da point ɗin.
To ka sauka.
Kana ji, ka zama one sided kenan. Yes, to haka ne mana.
To ka sauka da kanka.
Sannan magana akwai political insecurity kuma akwai political security. To wannan political insecurity din, dole malam na da alaka da ya diba ya ga me matsala zai iya zama wa society ma matsala, ya ba da shawarar na ya za a magance matsaloli. Ka gane, maimakon a kawo hargitsi a rasa rayukan mutane. To idan ma an ga cewa ko da malam zai sa baki akan abu, to sai dai ya sa baki akan yadda Yadda matsaloli za a magance su a wuraren da ake ganin tashin hankali zai kaure.
Ya ba da shawari kenan.
Saboda bari in wani baka wani abu kaji.
Idan na fahimci ofishinsa,
Yanzu shi sarkin Kano, wace shawarwari former wannan sarkin Kano Sanusi, wani shawarwari ne bai ba ma Buhari ba ƙarshe akan abun da yake hange mana?
A gurguje Duka shirin muna da minti 3 ya rage mana.
Barkaci. Sai na gama. To abin da ya hango mana na matsalolin da ƙasar za ta shiga ciki, wanda da ƙarshe saboda ba a san gaskiya suka cire shi, suka nemi suka bashi matsala a lokacin. Duk ai daga federal government ne aka bashi wannan matsalai, saboda abin da ya so ya ƙoƙari na maganar magance, na maganar da yake drawing attention na presidency, na cewa abin da ake yi ana ɗibar dala ana ba mutane a presidency. Yanzu muna fama da irin wannan matsalolin.
Babu.
Eh, yanzu kai ka taɓa jin inda shi zai zo yana neman wata dala ka bashi wai dala?
To a honorable Murtala, ya dan Kyarko, kana da bai ma kai minti 1 rage mana ba, ban san me za ka iya cewa ba.
To abin da yake magana, na ji yayi magana wai political security, educational security da waye. Political security, abin da ke faruwa a jiharsa da yake addaba arewa maso yamma, ya gaya man political security wani magani shi Nuhun ya kawo, wani
Wani gudumawa?
Wani gudunmawa ya ba domin a daƙile, an daƙile na farko.
An daƙile wannan.
Ba a kashe mutane ko sati ɗaya ba a jihar haka.
So da mutane nawa ake kashewa? Idan yanzu an kashe ɗaya, ai abin raguwa yake.
Sun ce za su kawo ƙarshe.
Kuma a kai yanzu haka kana ji-
Ina ganin a honorable shekara 2 kawai suka yi, wataƙila za ka iya musu uzuri akan haka.
Babu wani uzuri da zan yi sai talauci da suka sawa talakawa, sai bala'i da suka sawa talakawa, sai kuma rashin adalci da suka sawa talakawa, sai kuma rashin adalci na yankukuna da suka sawa
Yanzu haka muna kan
To ina ganin za mu karkare.
talakawa. Saboda sun ƙi bari talaka ya samu abin da zai yi.
Za mu karkare shirin ana honorable Murtala, idan muka samu lokaci za mu daura a nan gaba.
Amma talaka-
Yawa.
Masu kallo.
Yawa, ina son in karasa.
To.
Yawa, yanzu maganar da kake yi, mu mun san irin ƙoƙarin da ake yi a yankin mu na wannan matsala, kuma ana kai, kuma in Allah da Allah zai kawo mana sauƙi, kuma Allah zai maganin duk masu asasa wannan bala'in da wanda suka kawo da wanda suke bada gudunmuwa a wannan rashin tsaron. Mu yankin mu ne, kuma mun san abin da yake wakana, ko muna Allah wadai da wannan da masu taimaka mu innan barayin. Sannan mu mun san cewa malam yana ƙoƙari akan
To a masu kallon mu, a honorable lokaci ya ci mana, ana ta dago mana hannu.
Yana kawai neman appointment kake nema. Yana kare gwamnati ne saboda yana neman appointment. Appointment yake nema.
Na to
Yana neman appointment ne a bashi. Dukka kuma da kake ta wani kururutawa, kana son dukko ne ya gani ya abin nan, ba mu yi abin da za su kyautata wa talaka ba.
Ni duk ban taɓa cewa bani appointment ba saboda bana neman
Ko ya Ai kai mutumin Masari ne.
Na to wannan haka yake.
Masari da ka dinga zagi, ai kai mutumin shi ne.
A masu kallon mu, a honorable lokaci yayi da
Tsohon gwamna ai kullum kana hoto da shi.
Ai ba na dai faɗi failure da aka samu.
zamu A honorable dan Kyarko, lokaci ya ci mana.
An kasa Saboda me? Saboda
A honorable Murtala, za mu dawo wani lokacin, za mu dawo wani lokacin saboda mu daura.
Sai da wa'annan administration din ya zo, mu ba mu yi tunanin
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka manta cewa ba mutanen kirki bane
Sai yanzu muka gane.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, bayan ɗaukar dumi da tattauna ta yi, mun kawo ƙarshe a daidai wannan lokaci, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan na shirya na gabatar, sai kuma bakin nawa, wato zagwakuran matasa, kun je ji inda aka barje gumi a kowane ɓangare.
Honorable wato Murtala Hassan Muhammad Funtuwa daga jihar Katsina, kuma daga jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC. Sai kuma Honorable Abdulhamid Dankyarko, wanda ke shima matashin dan siyasa ne, wanda shi kuma a kwanakin nan ne ya fice daga jam'iyyar ta APC. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamir Gombe. Sai abokan aiki ta taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.